Mai girma gwamna, akwai wasu abubuwa da mutanen Nasarawa da na ɗan tattambaye su. Saboda gwamnoni da yawa a arewacin Najeriya musamman, kusan na san masu kallon mu za su zama shaida na. Kusan duka gwamnonin nan yawancinsu yanzu suna faɗa da tsofaffin gwamnoninsu. Kai kuma sai gashi na tambayi mutanen Nasarawa ya labarin naka lamarin yake, sun ce a'a, sai dai zaman lafiya da kuma kyautatawa juna tsakani, babu wata matsala a zahiri da ya bayyana. Do watakila akwai wani abu a ƙasa wadda su al'umma ba su sani ba. Amma idan hakan ya tabbata, misali cewar babu wata matsalan, shin yadda kuma gashi wasu gwamnonin ana ta samun matsalolin, shin kai kamar matsoraci ne, baka so ka yi faɗa da su waɗannan tsofaffin gwamnonin saboda kar misali watakila ka samu takara ta gaba, ko kuma kar su kware maka baya ko wani abu? Me dalili, mai girma gwamna?
To kila tsoron ne, amma tsoron farko shine tsoron Allah.
Allahu akbar.
You know, ya fi ƙarfin tsoron duk wani tsohon gwamna ko shi wane ne.
Gaskiya ne.
Bana wani tsoron wani gwamna ko dan shi tsoho ne ko menene, amma tsoron Allah ya fi.
Gaskiya ne.
Na farko ne ina duba irin abubuwan da na zo da shi. Abin da na zo da shi na farko shine ina son in kawo manya-manyan masu jari jihar Nasarawa.
Na'am, haka.
Duk inda akwai rigima, ni da yake na yi aiki ne a wurare wanda sukan tafi ne jari.
Haka.
A America, ɗaya daga cikin kamfanonin da na musu aiki shine kamfanin da suke neman su shiga wa'yansu ƙasashe, wato international negotiation, a department ɗin da aka sani kenan. To duk inda muka je muka ji rigima ƙyaras, gudu muke yi. To saboda haka a Dangote haka ne.
To.
Mun zo, muna yawo ƙasashen nan, ina inda muka je muka ji rigima cas, kaka ga mun ɗan sake duba. To haka mutum mai jari yake. Shi mutum mai jari bai son rigima.
Gaskiya ne wannan.
To shi yasa na farko abin da nake gudu shine ni gwamnan zama ina maganan rikici tare da wasu.
Gaskiya.
Na biyu, gwamnonin nan duka biyu sun yi mun ƙoƙari a lokacin da na fito zan nemi wannan mukami.
Haka.
To yau in zo in ce kuma ina rikici da su, ni sai in ga kamar na zama butulu.
Allah sarki.
So abin da na duba kenan na farko. Amma ka san sha'anin mutum, wato shi shaiɗan shine su ne suke haɗa mutane faɗa. Yawancin gwamnonin nan da zaka ga suke faɗa, na tambayi wane da wane da wane, zaka ga an haɗa su ne. Wane ya zo ya gaya min wani abu, in ce kai ka ji daga bakin shi? A ban ji ba, amma wane ne ya gaya min, kuma ni na yarda da abin da wane ya gaya min. To ko mu tsakaninmu ana samun wannan. Wane ya zo ya ce ai wane ya ce, wane ya zo ya ce ai wane ya ce. To amma ina ganin Allah ya taimake ni, ni na riga na tsallake duka irin waɗannan abubuwa. Kuma abin da yawancin mutane ba su fahimta ba, shi wannan gwamna na daga cikin wayanda a gaskiya saboda Allah ba wai na fito ne na haɗu lallai sai na zama gwamna, lallai sai na zama gwamna ba. A'a, shi tsohon gwamna ɗin nan shine da farko ma ya fara kira na. Ya ce baka sha'awan ka zo ka nemi wannan abu?
A'a, to.
Shi da kanshi ya fara kira na.
Allah mai iko.
To na ce wai ai ba zan iya nema ba, aikin da nake yanzu ba zan iya neman abu kaza ba. To daga nan ni da shi dai muka yi ta ƙoƙari, muka yi ta ƙoƙari, kuma ya bani goyon baya har na kai yau. To kuma sai in koma ina faɗa da shi akan me?
Lalle ko.
To abin da wato wasu su suna da damuwansu misali da shi tsohon gwamna.
Haka.
Su ne za su zo su ce da ni tsohon gwamna ya ce kaza, tsohon gwamna ya ce kaza, saboda ni kuma in yi faɗa da shi. In kuma na yi faɗan da shi, su nake musu faɗan. Wasu kuma kila suna da damuwa ne da ni. Su kuma za su je wajen shi su ce da shi kaji kaza, kaji kaza, kaji kaza.
Sai an haɗa da fitina.
To, yawancin lokatai in na ji irin wannan ya faru sai in je wajen shi.
Allah.
Ce ka gani, in kana so mu yi zaman lafiya da kai da abin nan, kar ka saurari kaza. Ni ma bana saurara. Ni ma na ji kaza, na ji kaza, ba abin da ya dame ni. Ni kuma ba ruwana da wani binciken wani, a'a. Ni na zo ne ina da nawa agenda ɗina. Na ja layi, zan ci gaba da nawa. Ba ruwana da wani wai binciken wani Menene tone-tone, ba ruwana.
Tone-tone. Haka.
In na gama wani ya zo daga baya yana so yi tone-tonen shi yayi. Amma ni na zo ne in yi aiki, in haka bari in tsaya in yi aiki na kawai tsallake. To shine ina jin yawancin abin da ya taimake mu ya zama domin zaman lafiya shi ne kake ganin kamfanoni da yawa kowa yana ta zuwa jihar Nasarawa. Da muna rikici a jihar Nasarawa, wa zai zo?
Wanda shi zai sa kuma a cimma burin wannan NADS ɗin da ka manufar.
Ba shi babu shakka, eh.
To mai girma gwamna, banda wannan akwai wato wasu abubuwa da lalle mutanen Nasarawa da ɗan yi bincike suke gaya mu cewar kai har yau ko a ce kamar yawancin dai ayyukanka kamar tsofaffin ayyuka ne kake ɗorawa a kai. Wai shin ba ka tsoro tun da harkar nan ta siyasa misali yawanci ana cewa kamar idan mutum ya ɗora akan aikin wani, credit ɗin zai tafi ga shi wancan wanda ya ƙirƙiro aikin ne? Wani zato kenan da wasu da su al'umma suke ma Yawancin gwamnoninsu. Sannan wasu kuma suna tunanin cewa a'a, ai dama abin da ya sa kowa in ya zo yake kirkiro nasu aiki dan wani 10% ne da ake bayarwa a duk wani sabon aiki da aka bayar. To wanne ne daga ciki kamar misali watakila zai tabbata gaskiya ga su al'ummar?
To ni suna ba da 10% na ce su kai wa wanda ya ba su aiki 10%, saboda ni bana bukatan wani 10%. A babban magana ni abin da ya fi damuna shine an ɗauki kuɗin mutanen jihar Nasarawa an kashe. Misali, airport ɗin nan da aka gina, ina daga cikin 'yan jihar Nasarawa da lokacin da Tanko Almakura ya fara gina wannan gidan mai
Airport.
Airport, na fito na nuna cewa bai daidai ba, ba shi da amfani. Ina amfani?
Haka, kafin ka zama ma.
Kafin zama gwamna. Lokacin ai kasan ni da shi ba mu yi ma jam'iyya ɗaya ba.
Ikon Allah.
Ya yi CPC, ni ban yi CPC ba.
To, ikon
Kaji, ba mu yi da farko ba mu yi jam'iyya ɗaya ba. Lokacin da aka je APC shine muka zo muka zama ɗaya, muka zama APC, saboda ni da na yi ACN ne. So da ACN suka zo suka haɗu da CPC da menene, shine muka zo muka zama ɗaya. So da farko na fito na yi ta zargin maganan ba amfani, ba menene, ba menene. To sai na zo na zama gwamna. A lokacin an ɗauki biliyan biliyan kuɗin jihar Nasarawa, an riga an fara wannan maganan airport. To saboda haka abin da ya kamata in yi shine ko in watsar da airport ɗin na farko kenan, in ce ai dama na ce ba shi da amfani.
Haka haka.
In na watsar da airport ɗin na abin nan, kuɗin mutanen jihar Nasarawa ne za a yi asarar shi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Kuma an sa biliyan da dama. To na biyu, in na ɗan ƙara 'yan biliyan kaɗan zan iya ƙara airport ɗin. Ni kuma da yake ɗan kasuwa ne, sai in nemi dalilin da za mu yi amfani da airport ɗin don a samu amfanin abin. Kaji. To haka yanzu misali ba mu da banquet hall. Irin abubuwan da mutane suke cewa na zo na karasa. Shi banquet hall tun lokacin Aliyu akwai wanda shi shekara 10 sha wani abu kenan. Tun lokacin aka fara. Sai a ce gaba ɗaya jihar Nasarawa duk lokacin da za mu yi biki sai mun je hotel. Ba mu da banquet hall. Ga kuma banquet hall mai kyau an fara. Iyaka kuma kuɗi kaɗan zan sa in ƙarasa. Manyan kuɗin an riga an sa an kashe. In ma an sace ne an sace.
Lallai ko.
Ka gane ko? To ba abin da ya kamata in yi sai in zo in sa ɗan kuɗin kaɗan in ƙarasa.
Sosai kuwa.
Yanzu tun da na ƙarasa, duk wayansu manyan bikinmu na jihar Nasarawa nan ake yi.
A ciki ake.
Kuma kowa yana zuwa yana yabon wajen.
To alhamdulillah.
Lodge ɗinmu yanzu misali shugaban ƙasa zai zo. Yawancin mutane da suka zo suka ga lodge ɗinmu suka ce yana ɗaya daga cikin lodge ɗin da suka fi kowanne kyau a Nigeria. To da na ce ba zan ƙarasa ba, in je in fara gina wani sabon lodge, misali shugaban ƙasa zai zo, ina zai sauka yanzu?
Lalle babu gaskiya.
Ka gane? To shi yasa irin masu wayannan surutan na ce musu su yi, suna so su ga sabon project, eh to bari in fara. Na je na ɗauki Shinge Road. Wanda ba wani hanya mai tsawo irin shi yanzu lafiya, na ƙarasa wannan. Na zo yanzu bus terminals ɗin nan da nake yi, wannan duka idea ne namu na hanyar inda za a samu kuɗi. Na je sabon hanyoyi da nake bubbuɗewa inda ba wani abu da na ɗauki hanya misali zuwa saboda a je a buɗe dam ɗinmu, mu zo mu samu irrigation a fara yi da kuma waterfalls ɗinmu daga Sisin Baki zuwa abin nan. Na koma can inda akwai mining, na sake ɗaukan wani sabon hanya. Duka wayannan sababbin projects ne. So sababbin project ga su nan muna da su, ga manyan kasuwanni, ga bus terminals a Lafiya, a Kefi, a ina, duk muna ta yi. Shi muka ce to ku masu surutun ina ƙarasa tsofaffi ne, to ga sababbin. So magana ne kawai na mutane, ba su so ne a ƙarasa wani abu, sai dai kullum a yi ta rikici kawai da mutane.
To Allah sauka. Mai girma gwamna, a kwanakin baya can mun ji labari an baka Zik Prize Leadership. Sannan kuma sai kwana-kwanan nan ina jin sati ɗaya ko biyu ne, kamar ran ko 17 ga wata ne ko 18 a Kano. Shi ma sai muka ji akwai wata kamar ko ƙungiya ne zan kira ta ko kuma menene abin nan Sardauna, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto Foundation, ko na tunawa da shi ne haka, sai muka ji su ma gashi sun baka wannan abin nan kamar lambar yabo ne ko lambar girma zan ce award din. Me ya kawo haka ne wanda gashi ga gwamnoni nan da yawa a arewacin Najeriya, ko kuma dai dan kana wannan sunan ne da muka faɗi a farko, malamin gwamna, shi yasa wataƙila su ga cancanta?
Ina zo mutanen Zik da malami. Ai ka san ba abin da ya dame su da wannan maganar malami. Na farko tukuna zan ce dole mu gode wa Allah, alhamdulillah, wanda mutum har sunan shi ya fito aka yi wannan. Ni a da ina ma yaro a ce za a ɗauki wannan award irin na Zik, inda nake ganin Zik da girma, sannan kuma a sake ce Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto Wanda lokacin ina ɗan yaro ne muke jin labarin yana zuwa yana wuce abin nan, inda kuma muka ɗauke shi a duniya ma ba a Najeriya ba. A ce mutum zai sake samun lamba irin wannan, wallahi in wani ya taɓa gaya min ma a rayuwa na wannan zai zo, ba zan taɓa abin nan ba. Kuma in aka ce akwai wani abu ne da zan yi dan samu wannan abu ne ba daga Allah ba, ba zan abin nan ba. So saboda haka na farko sai dai in gode wa Allah. Allah da ya ba mu hikiman da muka yi wa'yansu abubuwan da har wa'yannan mutane suka gani. Domin ba mutane ne wanda za ka sayi wannan abu ba.
Ba su kuɗi ko wani abu don abin nan.
Mutane ne masu ji da kansu, ba su bukatan kuɗi. Ba za kuma su ce a'a, in ka zo wajen za ka biya mu kaza ko wani abin nan, babu. Sannan babban abin ma, bayan an bani a Sir Ahmadu Bello Award ɗin a Kano, aka sake kuma cewa shi taron shekarar nan da za a yi, na shekara mai zuwa da za a yi, kuma a Lafiya za a yi a jihar Nasarawa.
To, girma kan girma, ɗaukaka kan
To wannan ba wani abin da za mu ce banda mu gode wa Allah. Kaji wallahi ba wai wani gwanintan mutum ba ne ko wani isan mutum ko abin nan. So abu ne na farko daga Allah da ya ba mu hikiman abubuwan da muke har wannan irin mutane suka gani, jama'a suka gani, suke yabo. Saboda haka dole mu ci gaba da gode wa Allah kullum, su ma mu gode musu da Allah ya amfani da su muka kai wannan.
Mai girma gwamna, a shekarar farko a Nasarawa, da yake na ɗan tattaki ko in ce na ɗan tattauna da mutane da yawa a jihar Nasarawa da ji game da kai kafin ma na nemi mu tattauna. To ni gaskiya kamar shi ma wannan gidan talabijin namu cancanta ya duba gaskiya ya zaƙulo ka, ya tunanin cewa lalle ka cancanta a tattauna da kai domin al'umma ta ji ire-iren waɗannan abubuwa da take ji daga bakinka kai da kanka, ba wai wai ba, ba jita-jita ba kenan. A Nasarawan dai a shekarar farko kafin ma a kai na biyu, yawancin mutane za ka ji har sun maka wani lakabi da cewa one term gwamna. Sai kuma kai ma ina jin ko ka ji labarin ne ko makamancin haka, sai muke jin a wasu tarurruka kana cewa ko oho, in ma sau ɗayan ne dai oho ne. Me ya kawo haka, mai girma gwamna, kuma me tunaninka akan wannan maganganun nasu?
'Yan siyasa, ka san 'yan siyasa idan suka ga wani salo daban da bai abin nan ɗinsu ba sai su yi. Ba wai na ji maganan ba ne, tambaya aka yi mun.
To.
Ka san ma'anan social media, su social media za su nuna ne cewa ɗayan ba za a nuna ɗayan ba. You know, wani bawan Allah ne, ina jin mutumin Lafiya ne, shine ya tashi ya tambaye ni. You know, shine ya fara tambaya na, ya ce da ni gashi nan ana ta cewa one term governor, one term governor. Wannan abin ya dame ni. You know, to shi da bashi ansa, kuma wallahi ansa da na bashi daga zuci, ba wai ɓacin rai ba ne. Na ce ya zai ya dame ni? You know, ban san zan zo Nasarawa in zama gwamna ba. Ni ƙoƙari na a duniya in zama chief engineer ne ma kawai, a ce wane shine chief engineer, shine ultimate ɗina ni a duniya da. You know, so na zo na zama chief engineer ɗin, na zo na zama managing director, na zama group managing director, na zama kuma duk wani abu. Sannan daga baya aka zo aka ce ma ka zama gwamna. Sai kuma in zama gwamna na shekara 4 misali.
Haka.
To sai kuma in koma dan Allah bai sake bani ba, dan Allah ne mai bayarwa.
Haka.
Duk surutun da mutane suke ɗin nan kana gani, ba wani wanda ya isa ya saka gwamna ko ya cire ka gwamna. Allah ne mai bayarwa.
Wannan haka yake.
A jihar Nasarawa mun zo mun samu Tanko Almakura, wanda ba shi ma da party, ba shi da menene, ya samu gwamna akan gado, ya tura gwamna, shi ya zama gwamna.
Bar magana.
Allah ne kawai ba shi, ba wai wani, ba wani gadaran wani ne ko wani iyawan wani ko abin nan ba. In Allah ya juyo wannan abin sai ya zo ya zama.
Haka.
Akwai gwamnan da ko saboda ya gama komi shine kawai zai zama gwamna, you know, a jihar Kogi. Ana gobe za ko jibi ne za a abin nan, ya faɗi ya mutu. You know, wani wanda ba labarin shi gaba ɗaya zo ya zama gwamna.
Haka.
You know, so saboda haka abu ne kawai daga Allah. Shine kuma haka ansan da na ba su kenan wannan lokacin, ansan kuma da zan ba su kenan kullum. You know, cewa ni wallahi idan Allah ne ya nufa cewa iyaka na shekara 4 kenan, alhamdulillah, sai in ce Allah na gode maka, na gode maka, na gode maka. Allah, duk wayannan abubuwa da ka yi mun, wannan baiwa, ka yi mun baiwa kaza, ka yi mun kaza, ka yi mun kaza, ka yi mun kaza, Allah, duka ni kaɗai.
Allah.
Wani yana neman ɗaya daga cikin abubuwan nan da Allah bai mishi ba, ni duka ya mun ni kaɗai.
Gaskiya.
You know, dan almajiranci Allah ka bani, Allah ka bani iyaye, ni ne ɗaya daga cikin gwamnoni yau wanda duka iyayena suna da rai.
Allah.
Shekara na 60 yanzu, amma iyayena suna da rai.
Alhamdulillah.
You know, ga uba na da rai, ga gyatuma na da rai, kullum suna min addu'a.
Gaskiya.
You know, so wannan baiwa da Allah ya maka ko ina, sannan wai duk wani ya ce one term governor, shikenan kuma
sai saka tashin hankali.
Shikenan sai ya saka tashin hankali ko abin nan, wanda shi mai cewa one term ɗin bai isa ba ya making ɗin ya saka ka zama one term ko ya hana.
Wannan gaskiya ne.
Maganar ansan da na ba su kenan, amma wallahi ba wai dan ɓacin rai ba ne.
Allahu
You know, mutane ne kawai daga baya irin surutansu da suke yi. To shine wani ya tambaye ni, da kuma bai tambaye ni ba, ba zan ba da ansa ba. So tambaya na yayi, na ba da ansa.
Ranka ya daɗe, wasu suna ta maganganun cewar siyasa daban, addini daban. Ya kai ka fahimci haka?
Babu alaƙa tsakanin addini da siyasa?
Ai siyasa shine addini.
To.
Duk abin da business da kake shine addini. Kula da iyaye a gida da 'yan uwa da iyalanka shine addini. Addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha.
Haka.
Ko?
Haka.
Haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Haka.
Shine aka tambaye shi, sahabbai suka ce da shi, nasiha ga wa ya Rasulullah?
Haka sosai.
Okay, da aka tambaye shi ya ce nasiha ce na farko ga Allah.
Haka.
Wa rasulihi wa kitabihi wa a'immatu muslimin wa ammanihim wa ammatihim.
Ga manzansa da littafinsa. Da kuma sauran al'umma gaba ɗaya
You know, so ya faɗi duka, ya ce na farko ga alkitab, wato Qur'ani. Nasiha ce.
Haka.
Ya ce nasiha, kaga yadda wa'azi yake fitowa kenan, ba wai dan na yi niyyar wa'azi ba. So saboda haka dan kayi tambaya ne sai abin ya zo ya zama ta haka. Amma duk haka ai duk wani ke wanda ke kuskure cewa ai shi ita siyasa, ballantana mutum wanda yake cikin siyasan kuma yake mukami irin namu na shugabanci. Ka to ka ce kai shugaba ne amma ba ruwanka da addini, ko shugaba ne amma ba addini ba ne. Ai ba daidai ba ne. Ai shugabanci addini ne. Domin dole ka ɗauki shugabanci ka haɗa da tsoron Allah. Domin duk addini da ba tsoron Allah, to wannan addini akwai damuwa. So saboda haka komai za ka yi a gidanka ne, a waje ne, a ofis ne, a kasuwa ne, a menene, duk akwai addini ciki. Wannan kuma daga manzon Allah ya zo, hadisi ne mai ƙarfi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, wai shin a jihar Nasarawa da za ka yi takarar gwamna, tun da jama'a da yawa sun san ka a matsayin mutum ne mai son addini, mai kwatantawa ga ja ayoyi a fassara ba tare da an riƙe littafi ba, baka samu wata kamar tangarɗo na cewa tun daga shi a jihohin na arewa yawanci an yi ta kafa abin nan a shari'ar musulunci a jihohin, kamar misali kamar 'yan adawa su yaƙe ka da cewar ai wannan gwamnan ma in kuka kawo shi, kamar misali a ɗaya ɓangaren kenan na wanda ba masu ba wanda kuke addini ɗaya da su ba, a ɓata ka a wajen su, misali cewar in ka zo ma shari'ar musulunci za ka yi, ba ka samu wannan tangarɗon ba?
Na samu. Akwai mutane da yawa wanda suka yi maganganu irin wannan. To yawancin wanda za su yi sai kaga kila mutane ne wanda ke ba musulmai ba. To idan aka zo kuma filin Christianity din, sai ka ga kuma na fi su ma sanin Christianity din. To saboda haka sai su yi shiru.
To haka.
Domin akwai mutane da dama wanda suka yi irin waɗannan maganganu, irin kaza ne da kaza ne da kaza ne. Domin misali na je church ranar, na je lokacin saboda akwai kasan wannan abubuwa ne wanda manzo Allah ya nuna mana cewa mutanen da kake tare da su, kullum wani abu na farin ciki ya zo ka taya su, na bakin ciki ya zo ka abin nan, kamar makwabta ne.
Haka sosai.
So akwai makwabci na da Allah ya yi wa rasuwa. Aka kai shi. Muna zaune a baya aka ce in tashi yi magana, wasu suka ce ba zan yi magana a church ba. Sai na ga duk wanda suke tashi suke magana, ana magana ne kawai na shirme, ba ma wanda yake wa'azi a cikin maganar nasu. So daga baya da muka fita da na yi magana da su shugabannin church ɗin, shi reverend ɗin da sauransu, na ce ba daidai ba ne. Saboda shi addininka da kake ciki na Christianity ga abin da ya ce, idan ka duba Psalms ga abin da ya ce, ka duba St. Paul ga abin da ya ce, ka duba John ga abin da ya ce, Eh, nan na nuna musu irin ƙanana inda na sani daidai na ɗan ƙaramin albajiri.
Ka jawo musu ayoyi.
Na nuna musu ga abin da na sani, ga abin da na to daga nan kaga shikenan. Sai shi ma ya to in suka ji wani lokaci sai kaga in har na zo sai a ce to in yi magana.
Allah. A wajen nasu ma.
A wajen nasu. So To shi yasa sai kaga mutum ya yi shiru domin ba zai iya mun wannan ba.
An yi nasara ƙwarai da gaske.
Na zauna kamar inda na ce ni na yi makaranta ne a Indiana. Indiana 100% na mutanen Indiana, 100% mutane Krista ne, kuma yawanci Catholic ne.
Babbar magana.
So ni na zauna a cikin na kwanta a church.
Kuma ga makaranta Babbar magana.
Na kwana a church, na abin nan saboda To din haka ina wani maganan
Lalle ka san sirri. Mai girma gwamna, Allah ya kaddara kai ne gwamnan Nasarawa yanzu.
To.
Saboda haka ga gwamnoni guda 19 ko 17 waɗanda dukansu musulmai ne a abin a arewacin Najeriya. Irin tsare-tsarenka da matakan da kake ɗauka a matsayinka na wanda ya karanci addinin musulunci ya fahimce shi, wani ayoyi yanzu za ka jawo mana, ko ɗaya ko biyu ko uku ko makamancin haka, na kamar jan hankali ga su gwamnonin? Tunda misali ai malamai kan sun daɗe suna ta yin wa'azi baje-baje, amma watakila wani ma sai a ce ba wani nan ɗin ba shi da kuɗi ne shi yasa yake yi. To ga gwamna da kansa, Muna so ya jawo hankalin 'yan uwansa gwamnoni ya musu wa'azi yanzu na minti 3.
To kaji an shiga wani rigima. To abinda zan so in yi shine in jawo hankalin mutane akan shugabanci. Idan Allah ya yi ka shugaba, to ba tsoro kuma a gare ka. Ba tsoro a gare ka saboda ita duniyan nan gaba ɗaya, idan ka gani Allah ya ce da mu alhekumu takazur attazurtumul muqabira. Idan muka bi nata za ka ga mutum yana ta harkan duniya yau da gobe, jibi da sauransu, sai ba zai tuna Allah ba sai ran da aka sashi a kabari. To ran da fa mutum ya shiga kabarin nan, to magana ya ƙare. A kuma suratul Kahfi, Allah yana cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. Saboda la nuna cewa duk wasu abubuwa da muke gani ɗin nan na kyalli, komi babban gida da ka gina, komi abin da ka nuna, komi wane ne da kake gadara da shi, duk abin motoci da ake shiga, menene, Allah ya ce akwai faranan da zai zo ƙarshe za a ɗauke su ne a faska ita duniyan gaba ɗaya naɗe ta za a yi. Don haka ba komi ranan. To duk lokacin da mutum ya tuna ka zo duniyan nan kai kaɗai, za ka koma kai kaɗai. Don haka mutum ya duba wani shugaba na nan yau, ina Yar'adua?
Ya tafi.
Yanzu jiya ina yin sabon hanya na Shandam Road. Jiya ni da wazirin lafiya, sakataren gwamnati na, muna wuce gidan wani wanda ya yi suna, sunan shi Haruna Abubakar, ya yi managing director na PPMC, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kuɗi. In ya shigo Lafiya da gaba ɗaya kamar Lafiya za ta tashi. Mun wuce gidan shi, ba kowa.
Ya bar duniya.
Ba kowa, ya bar duniya. Dan ba shi. Maganan shi ma ba a yi. Ba ma mai kiran sunan shi a Lafiya. To haka dukanmu wata ran kana kira na malamin gwamna ko almajirin gwamna ko ma menene, shikenan labarin AA Sule ya tafi. Ba ma labarin shi, ba wani wanda ya kula kuma da shi. An riga an naɗe ana wani sabon magana. To duk lokacin da ka tuna wannan, in kai shugaba ne, to in ka tuna ba abin da za ka nema sai inda za a dawwaman can ne. To sai mutum ya yi tunani da can ɗin. Kuɗi iyaka nawa ne za ka tara su? In ka tara su za su ƙare. Za ka tashi ne ka bari. Kuma mutum ya rinka tunani cewa kuɗin nan idan ka tara ka tafi, idan suka yi aikin lada, su wanda suka yi wannan aikin ladan su ne za a ba su ladan, ba kai da ka tara kuɗin ba. In suka yi aikin zunubi, to kana da naka commission.
Babbar magana.
To saboda haka in suka je suka yi aikin zunubi da shi, to a nan fa za a ce ai ga wanda ya tara kuɗin ya jawo, don haka za ka ɗauki commission.
Haka.
To kaga lada kuma baka da shi. To duka in mutum ya tuna da irin wayannan abubuwan, yalla ba wai maganar siyasa ba, ba abin nan ba. In ka tuna da wannan, to kuɗin ma ba wani amfanin ka tara su da yawa. Tare daidai wanda za a yi rikici da kai na yau da gobe. Na bakin mai gida na Alhaji Aliko Dangote ya ce ka tara daidai inda ba za a kwaɓe maka wando a kasuwa ba. So in kai wannan, to shikenan Ka huta.
ka huta. Ka wuce haushin duniya.
Eh, ka wuce haushin duniya.
Haka, to lalle muna godiya ƙwarai da gaske mai girma gwamna, duk da gashi mun koro a cikin abubuwan da na ƙudurta nake so na yi ma tambayoyi a kansu, gaskiya ina jin ba mu yi rabi ba, kuma gashi lokacin tuni kamar ya ƙare. Ba mu sani ba mai girma gwamna, ko za a sake ba mu dama wani lokacin kuma an samu damar, ko a ina ne misali aka gayyace mu insha Allahu, domin mu ɗora akan waɗannan gwalagwalan bayanai masu ma'anoni, masu tarin hikimomi da kuma baiwa wadda ita Allah kuma shi ya maka ita. To gaskiya za mu buƙaci haka mai girma gwamna, ba mu sani ba.
Allah ya kai mu lafiya.
To muna
Ba damuwa. Ni ne da godiya ne.
To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, dole duka duka duk da dai gashi mun koro, to amma saboda lokacin da aka ɗeba ma shirin ne ya yi cika, dole mu gintsa shirin a nan. Sai dai a madadin shi mai girma Injiniya Abdullahi Sule da kuma shi abokin aiki Ashir Shehu Kacako, Muhammad Bashir Dahiru Bauchi, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.